An dai rawaito cewa kwanaki 8 kenan da ɗaura auren marigayin, wato Salisu Ibrahim Ibrahim, wanda aka fi sani da Ɗan Larai, da kuma amaryar tasa Saudatu Jibril Adamu, wadda a yanzu ke hannun rundunar 'yan sanda ta jihar Kano kan zargin yadda ta hallaka mijin nata. To sai dai a cewar mahaifinsa, abin da ya faru dai ya faru, wanda kuma saboda alaƙa irin ta zumunci da 'yan uwantaka, a halin yanzu ba sa buƙatar duk wani abu mai kama da shari'a tsakaninsu da iyayen ita waccan yarinya, wato Saudatu, wadda ake wa laƙabi da Sayyada.
Ita kuma idan ta yi wannan abu ne don wata biyan buƙata tata ko don wata manufa, mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah.
Ku ba kwa neman wani abu?
Ba ma buƙatar komai mu.
Tsakaninku
Mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba. Saboda farko shari'ar nan ba za ta sa ransa ya dawo ba. Shari'ar nan ba za ta sa duk wasu al'amura da ka sani nasa ya dawo ya ci gaba da yi ba. Saboda haka kawai wannan shari'a mun bawwala wa Allah, shine mai yinta.
Ita kun yafe mata?
Wanne?
Ita.
Ai ga Allah, ga mun ce mata Allah, duk abin da yake faruwa baka ji ba na ce mata duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatar ta ne ko don wani cin mutunci ta yi, ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniyar.
An ce ita ta ɓoye ƙiyayyarta a sanda aka yi abin.
Ta ɓoye, tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta, ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Dan idan ba kya son sa a taƙaice ba ki sa iya asarar kuɗinsa ba, kuma ba ki sa a gayyato mutane a wahalar da su ba, ko ba haka ba? To kaga ko ta nan ma mun bar ta tsakaninta ne da Allah.
Shi yana son ta?
Shi yana son ta. Tunda kaga har ya yarda ta zo gidansa, yana son ta ma.
Ma rahotanni abin da suka nuna auren haɗin zumunci ne irin na biyayyar iyaye da ake yi shi aka yi.
Eh to amma kuma ai kaga ana hakan, wata in bata so kaga ai akwai wacce tace ita bata so.
Da shi ɗin a baya?
Da shi ɗin kuma. Kuma shi kenan da tace bata so shi ma ya kiyaye mata. Nan uwarsa ta yi ta yi ma ya rinƙa zuwa gurin ta, ya ce a'a. Ya ce umma ba zan rinƙa zuwa ba, yarinyar nan idan na je haka zan zo in ta zama ba ta yi min magana. Muka ce to shi kenan Salisu ƙyale ta, Allah ya juya maka da wata mafi alheri. Shi kenan ta zo aka zo wannan ɗin, ita kuma ana nan ana nan dai ina zuwa saboda su waɗannan yara ƙannen mai gidansa ne. Kuma yana da biyayya da shi mai gidan nasa, kuma yana da biyayya da mu. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu 'yarta guda ɗaya ka aura. To shi kenan ya ce to shi kenan.
Matar mai gidansa kenan.
A'a, uwarsa dai, uwar mai gidansa. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan Sayyada ita ta yi masa. Saboda haka zai aure ta. Ita uwar wannan mai gida nasa ta ce Salisu haka aka yi, ce haka aka yi. Gwan Sayyada kake so kuma ta ce ice eh. Yace to shi kenan Allah sa na Allah ne. Ta ja ta ɗaki ta tambaye ta, ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance duk ran Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirarsu. In abu take da buƙata ma za ta ce ya siya mata, ya sai mata. To aka zo aka yi wannan aure haka ta faru. To ka ga
Amma shi rahotanni sun nuna cewar da farko ya nuna ba ita ce yake so ba ko ba baya son ta, amma saboda biyayya da iyaye.
Eh, da kuma dai mu ɗin biyayya iyayen ce muka ce masa daidai yadda za a yi a ɓangaren ita Hajiyar ya samu da ya auri yarinyar gidan. Eh, tunda ita ce uwar mai gidan, ai uwar mai gidansa. To shi ne.
Kuma yana mai gidansa sannan kuma da alaƙa ta jini.
Ta jini kuma ƙwarai kuwa dukkan iyayensu ɗaya.
Da mahaifinsa.
Da mahaifin wannan duk gindinsu ɗaya, wa da ƙani suke.
Da mahaifinsa da mahaifiyar yarinya.
Shi mahaifin wannan da ka gan shi na zaune, to duk ɗaya suke. Duk ɗaya iyayensu.
Da kai ne a matsayin mahaifinsa?
A'a, ni ne mahaifinsa, su kuma can ɓangaren su. Eh, na uwa mace.
Abin da nake so in fahimta, kai mahaifinsa da ita ina alaƙar ku da nata mahaifan ita a wannan yarinya?
Garin mu ɗaya, duka 'yan Warawa Local Government ne mu.
Ita ma mahaifiyar marigayin, Malama Binta Abdullahi, ta bayyana cewa kwanaki 4 da kai ɗan nata gidan matar tasa, wani lamari mai kama da rikici ya soma faruwa da har ta kai ga a rana ta 5 angon ma a falo ya kwana, amarya ta garkame ƙofa.
Gaskiya Salisu alhamdulillah ala kulli halin. Salisu ba da matsala da kowa a rayuwa. Ɗa ne mai biyayya. Tsakanin mu hira mu ci Allah ya sa a yi wanye da alheri. Allah Ubangiji ya ji kansa.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma. Allah ya ji kansa.
Kamar menene sunanki da kuma alaƙarki da wanda ya rasu?
Ni sunana Binta, Binta Abdullahi. Shi kuma Salisu Idris Ɗanlarai.
Mahaifiyarsa ce?
Eh, ni mahaifiyarsa ce.
Ci auren na zumunci ne.
Auren zumunci ne tabbas, da ni da yatimar yaron da uwar 'yar da ni ubanmu ɗaya. Babanmu can idan aka abin nan da babanmu da babanta ubansu ɗaya. Amma uba muka haɗu da ita.
Shi da kuke so zumuncin ya ɗore kenan.
Eh, sai aka haɗa ba. Wani abu ya faru wallahi.
Ko kuka haɗa su ko dama su
Kawai daga Allah suka haɗu, ba wanda ya haɗa su. Zuwa ai gidan yayarta yake tambaya, yake cewa wance ta yi aure, aka ce ta yi aure. Ba ta yi aure ba kai an fasa da wancan, sai yake cewa ka kira ta Hajiya in tana suna, ni ina son ta. Kawai mu abin da muka ji kenan shine kawai haɗuwar su, ba wanda ya haɗa su.
Cewar zai aure ta saboda girmama manya, kuma dama haɗin zumunci ne.
Tabbas haka ne wannan kan ƙwarai haka ne.
Biyayya ce ta saka ya amince?
To tunda dai yana ganin hakan ne, mu dai tunda dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da tace ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma ɗin kawai je ganta daga baya daman tunda wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tunda Allah ya nufa. Sai ya ce umma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi, Allah ya sanya alheri. Na ce ka gani dai maka, na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce shi ya zaɓa. Na ce to Ubangiji Allah ya sanyar da alkhairi, Allah Ubangiji ya sa yin na Allah ne. Kawai tsakaninmu da shi kenan malam.
Amma Hajiya, abin da za yi ba mutane mamaki shine kwana 8 da yin aure, a na tara aka samu waye gari da wannan labari.
Eh.
Mutane suna ta yaɗa cece jita-jita cewa ai dama ba ta son sa ne, shi ma baya son ta yi danne, kuma aka yi auren. Kamar lokacin da aka yi auren daga baya an riƙa jin wasu 'yan abubuwa haka marasa daɗi suna tashi, ko iyaye ne suke dannewa. Me gaskiyar wannan zargi?
Gaskiya mu dai ba mu san komai a kai ba wallahi wannan gaskiya. Mu dai kawai abin dai da muka sani dai ɓangaren abinci ne aka ce za a bata, sai Hajiya take cewa ta je ta yi da kanta. Sai na shiga ranar nake ce mata to ki karɓi girkin ki, sai da na ce kafin a haɗa gas nake cewa to ki karɓi abin nan, na ce in ba a baki gawayi, ta ce a bata. Na fita da almajina na siyo mata gawayi, na siyo mata kayan miya, na aika mata ci gaba da girki. Ta yi girkin ta biyu ta aiko mana da shi, na uku ne jiya bata aiko da shi ba.
Ko a fuskarta ba a ga wani canji ba?
Wallahi. Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe ƙofa. Sai na ce to ya aka yi ta rufe ƙofa? Sai na ce to ka rabu da ita. Na ce tunda ɗakin guda biyu, na ce ka je kai kwance ka haɗin, ya ce min to shi kenan.
Saurayinta na baya ita ce ta ce ba ta son sa ko shi ne
Shi ne ya ce baya son ta gaskiya, saurayinta na baya.
Ita wannan ɗin?
Eh.
An san me dalili?
Wallahi ban san me ba. Mu kawai dai haka muka ji.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi. Ni sai na tunanin ko akan girkin ne da ba ta yi, na je na ce to ga girkin ta. Ni
Kafin a yi abin ne hakan ta faru ta rufe ma ƙofa?
Eh, kafin a yi ne, saura kwana 3 ne.
Me addu'ar ki da kuma fata na alkhairi?
Ni fata na da yi Ubangiji Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma tsakanin ni da shi. Ni tsakanina da malam ba ta muskila tsakaninsa na mahaifinsa ma ba muskila.
Wani ganau wanda kuma ke zaman makwabci ya shaida abin da idanuwansa suka gane masa.
Mai gidansa?
Mai gidan nasa sun fasa mai gilas ɗin mota, da wata mota ita ma sun fasa ta, saboda suna tunanin sun gan shi a gurin ɗaurin aure tunda shi ne babansa. Eh to dai nan Baban yarinyar ba.
Baban yarinyar. Motarsa suka fara fasa.
Suka fara fasa gilas. To dai nan ƙoƙari na ja shi muka fita baya da shi, na ce ya tafi can, sai ya tafi. Sannan na samo ɗaya makullin motar shi ma a cikin gida ta yaron, shi ma yaron yana cikin gida yana kuka, shi abokinsa ne. Sai na karɓi motar tasa shi ma sai na je can na yi masa fakin ɗinta.
Muhammad Bello Gadon Kaya, shugaban wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ke nan Kano, ya bayyana cewa suna cikin wannan lamari dumu-dumu kuma za su tabbata an yi wa wanda duk aka samu da laifi hukuncin da ya dace da shi.
Ina cikakken suna da
Sunana Muhammadu Bello Abdullahi Gadon Kaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da jin ƙai ta ƙasa mai suna da Turanci Human Rights Foundation of Nigeria.
Ga ku a wannan gurin zaman makoki kuma kun ji dukkanin abubuwan da suka faru, ya kuka kalli abu?
Kai, wannan abun takaici ne, abun tausayi, wanda in mutum ya ji ma kafin ma ka ji abu ma sai ka ga hawaye ya zubo maka. To abin da Allah ya ƙaddaro to fa ba mai hana wannan abun. Saboda haka muna jajantawa su iyayen yarinya da shi iyayen yaro da dukkansu, wanda tunda su ma wataƙila iyayen yarinyan ba a san ransu wannan abu ya faru ba. To duk da haka dai amma su iyayen yaro su ne ala haƙƙun da Za a musu wannan abun tunda su aka yi wa abun nan ɗin. Tunda su wancan su ai lafiya lau kuma tana hannun jami'an tsaro lafiya lau. To ka ga su iyayen yaro su ne ya kamata a ce an musu gaisuwa kuma an tausaya kuma an musu abin da ya kamata na duk iya abun nan ɗin da za a yi musu na tausayawa.
Ga zarge-zarge da zantuka da suke yawo na cewar auren na haɗi ne, babu soyayya mai ƙarfi a tsakani.
To a shi a wajen kamar inda uban yaro ya faɗa, akwai soyayya tunda har zai zo zance a zo a ɗan ɗauki abun ihsani a yi. To wataƙila ita kuma tana da wani hidden agenda, wato ɓoyayyiyar manufa nata wanda Allah shi ne masani. Tunda ita yarinya in ba kya so ya kamata ki fito ki ce gaskiya Umma ba na so ko gaskiya baba ba na so. Bai kamata a yi wannan abun ba tunda hankalina bai kwanta ba. Bai kamata a ce an yi wani abu an ɓoye daga baya kuma a zo a yi wannan abun ba, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Su ga abin da suke cewa ba sa son shari'a da su, suna ganin su za su iya yafe wannan al'amari. Ku a matsayinku na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, irin wannan al'amari in ya taso batun yafewar ya yake kasancewa?
To yafiya ai ya danganta da abin da yake doron shari'a da kuma abin da yake doron doka. In sun yafe kamar yadda Turawan suke faɗa duk criminal case ai kowa mu 'ya'yan gwamnati ne. Saboda haka in aka yi mana wani abu gwamnati aka yi wa ba mu aka yi wa ba. Iyaye suna da haƙƙi amma ɓangaren na auratayya da abun nan na musulunci. To amma kuma mai haƙƙi ala haƙƙu ita ce gwamnati. Kuma gwamnati ai in an zo shari'a ma ai ba cewa ake da iyayen yaro da iyayen yarinya ake shari'a ba. Sai dai a ce COP versus wanda ya yi laifi. Wato kwamishinan 'yan sanda da wanda ake zargi shine za a ci gaba da shari'a kan haka. Saboda haka ko sun ce sun yafe, to gwamnati aka yi wa laifi ba su aka yi wa laifi ba. Saboda haka ko sun yafe ko ba su yafe ba shari'a za ta tafi a doron doka. In sun zo kotu falillahi alhamdu, in ma ba su zo ba ai akwai lauyan gwamnati wanda shine zai kula da wannan abun. Saboda haka ba wani abu ko sun ce ba za su yi shari'a ba ai shari'a za ta tafi. Har sai kuma mu zuba ido mu ga abin da Allah zai yi kuma mu ga ita kanta shari'ar a ina za ta abun nan. Amma za mu bibiyi shari'ar nan tun daga tushen police station har zuwa kotun ƙoli in ana zuwa. In Allah da sai mun ga tunƙwal uwar daka.
Ku ne daga an taɓa mata, in aka ce miji ya daki mata sai a ji ku tsugul kun faɗo ciki kuna ta faman tada jijiyar wuya da kumfar baki. Jiya jiyan nan aka ji ka kana ta faman bambami cewar wani miji ya daki matarsa, ana zargin har ya mata duka ya raunata ta. To yau kuma sai gashi matan aka yi zargi sun ma kashe mijin.
To ai abu ne yake komawa ya juye. Ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa. Sorry da wannan abun ba wancan abun da ke nufi abun da na faɗa ba. Saboda haka yanayi ne yake kawowa. Ai duk mace mai dukan, ai duk namiji mai dukan matarsa ai bai da hankali. Muna ce a je a duba ƙwaƙwalwarsa. Namiji, matar da kake kwana kake tashi kuma ka zo kana shaƙe ta kana sumar da ita. Mai hankali zai yi wannan abun? Ai shi yasa nake cewa akwai gidan dambe a Sabon Gari, ga shagon kudu, ga na arewa, ga corona, ga waye. Kai in ka cika namiji je ka gaje ƙwanji akan wancan mutanen ba akan matar da kake kwana da ita ba.
To shi ma wannan ɗin ai sai gashi kun shigo ciki kuma.
Eh to ai wannan mu duk inda aka aikata laifi in dai laifi ya tabbata ai mu muna ciki ko da zargi ne muna ciki.
Ku haƙƙin ne ba kwa bari?
Ya za mu bar haƙƙi? Ai Allah ma ya ce baya yafa haƙƙin wani ko da da ƙwayar zarra. Amma in ka mai laifi daga ƙasa har zuwa sama ta bakwai in ka ɗaga hannu ka roƙa Allah zai iya yafe ma, amma ya ce ba zai yaƙe haƙƙin wani ba.